Magana Jari Ce, littafi na biyu. A cikin littafi na ɗaya mun bar Sarki Abdurrahman ɗan Alhaji da wazirinsa Aku suna cin duniyarsu. Ana nan labarin waziri Aku ya bazu cikin ƙasashe ko ina karaɓa, sai ka ji ana zunɗan Sarki Abdurrahman kan wautar da yi ta naɗa tsuntsu waziri. Mutanen wata ƙasa suka gamu da na ƙasar Sarki Abdurrahman, sai ka ji suna yi musu ba'a suna cewa yanzu fa a ƙasar ku mutum ba shi da ikon ya ce Aku kuturu, da mutum ya ce haka sai a yanka shi ko? Mutanen ƙasar kuwa in sun ji ana yi musu, ana yin yadda sarkinsu kan haka, sai su ce mu muka san abin da wazirinmu ke ciki, ku labarinsu kuke ji kawai. Mun hakikance bari ta wazirci ko sarki in an yi masa ba laifi ba ne. Mu da sarki ba shi da ɗa, a rado in ya mutu a kunnan za mu zaɓa mu naɗa. Liman kaɗai ne ba za mu iya masa ba, don tsuntsu baya yi wa mutane sallah. Ba ƙarfi ba ne sarki ko? Kun san dan ƙarfi dai mutum guda ba zai iya mulkin mutane dubbai ba. Abin da ake so ga sarki dai, in ce ko dai hikima da fasaha da adalci, to wazirinmu ya shafe kowa nan kusa-kusa. In sun tsaya da faɗa haka, shikenan sai kuma ƙyale su. To yamma da ƙasar Sarki Abdurrahman akwai wata ƙatuwar ƙasa ta wani sarki wai shi Jama'anu, sarkin Sirka, wato wanda Alhaji Imam ya ba da labarinsa a cikin wani littafi da ake kira Ruwan Bagaja. To wannan sarki na Sirka babban amini ne ga Sarki Abdurrahman. Ana nan da labari ya kai masa na yadda abokin nan nasa ya naɗa Aku wazirinsa, ya tambayi dalili, aka ce wai dan Akun ya ba shi labari masu daɗi. Sarkin Sirka ya ce labarai? Haba, ko kuwa dai wani abu ne? Masu ba shi labarin suka ce labarai fa kaɗai suka sa ya masa wazirci, har ya sa nasa wazirin cikin jaka ya jefa cikin kogi don shi bai iya ba da labari ba. Da sarkin Sirka ya ji haka nan sai ya salati yana tafa hannu, ya rasa ma abin da zai ce dan haushi, sai ya ɗauki alƙalami ya samu takarda ya rubuta kamar haka: daga sarkin Sirka Jama'anu zuwa ga aminina masoyina Sarki Abdurrahman ɗan Alhaji, gaisuwa mai yawa da so da yarda. Amma bayan haka na ji wani labari wanda ya ɓata min rai matuƙa, ina shakka ko gaskiya ne ko ko shakkincin mutane dai ne. Na ji wai ka fidda wazirinka ka naɗa Aku. In gaskiya ne ka fidda shi, to shi kenan, ka fidda wannan Akun a yau yau, ka murɗe wuyansa tun duniya ba su ƙara jin abin da kai ba. Yanzu yaya muna cikin hankalinmu duk duniyan nan, kudu da arewa, gabas da yamma, mu ake shayi. Sa'an nan a ji wai don son jin daɗaɗɗen labaru har mun naɗa Aku waziri. To me aka yi aka yi Aku balle labarinsa? In dan labari ne, bari ta nan ƙasar, duniyan nan ma duk akwai wani Akun da ya fi wanda nake kiwo iya ba da labari. Akwai komai iya ba da labarinsa, ai iyakar abin da za a nuna masa shine a sa bawa guda ya riƙa lura da shi kada kyanwa ta murƙushe shi. Amma a yi wa Aku wazirci, haba, wasa hauka ne. In dai dan nishaɗi ne irin namu na sarakuna ya sa kai wannan abu, to wannan nishaɗi bai yi ba, a sake tun da wuri. Kuma ma in dan ba da labarai ka naɗa Aku waziri, amaryar wata ina nan tafa da Akuna, mu zo a gwada su, ya kunyata wazirin naka cikin taro, sa'an nan mu ga shi kuma abin da za ka naɗa shi. Na san sai ka yi murabus, ka ba shi sarautar ya ce, wato ya zama da sarki da waziri duk tsuntsaye, kai kuwa ka zauna su riƙa baka labari kana dariya. Wannan abu naka yana bani mamaki. Mutum da inda ransa komai ya gani. Da aka kawo sarki takardar na ya karanta, sai ya murmushi ya miƙa wazirinsa Aku, shi kuma ya sa tabarau ya karanta, sai ya bushe da dariya ya ce Allah sarki, ashe sarkin Sirka duk tsufan nan nasa har yanzu bai san ƙarfe duka ƙarfe ake kiransa ba. Amma ko cikin ƙarafa akwai zinare da azurfa. Rubuta masa, Allah ya kai mu amaryar watan. Amma ka ce na ce a gaya masa in zai zo ya karɓe mabuɗan taskar kuɗinsa da yake ba uwar gidansa ajiya, ya kulle taskar, ya zo da mabuɗan, kuma ya hau danda ya zo da shi.
Kada ya bar wa ɗan komai nacewar da yi, kuma da zai bi shawarata. Baƙon nan dogon yaro wanda ya kawo cappa gare shi watan jiya, ya sallame shi tun da wuri, kada yarda ya ja shi a jika har ya san asirinsa. Sarki ya rubuta aka aika wa sarkin Sirika duk abin nan da aku ya faɗi. Da aka karanta sarkin Sirika takarda sai fashe da dariya ya tsaki, ya ce, a'a, ka ji ɗan neman tsuntsu da rigima, ƙaryace-ƙaryacen nan da yake wa sarki Abdurrahman yana cin nasara, tsammani yake kowa sakare ne kamar sa. Kaji ya samu labarin dogon yaro da danda, kaji zai yi rigima, ko shi mai duba. To mutuma ina ruwansa? In ce ko dai iyakar abin da ake gudu kenan duniya, ko da yake an san duka dai za a ne. Sai ta takardar nan ya yar ya zauna yana zage-zage wai akwai rena shi. Ya kira akunsa wannan da yake takama, Hazik Hazik, na haka ya sa masa suna. Akwai taso ya zo, sarki kwashe labarin waziri akwai gaya masa, kuma ya ce yi ta tunanin daɗaɗɗen labarai, in ya ƙure shi zai ƙara sawa a lura da shi, kuma zai murɗe wuyan wancan akun mai rigima cikin mutane kowa yana kallo. Hazik ya dariya ya ce, ai waɗansu akwai rigimar su tafi su in sun samu wuri, amma abokin nan naka dai ya saba al'ada, to mai tsuntsu zai ce cikin mutane? Amma bar su, Allah ya baka nasara, ba komai, in dai ni ɗan halas ne sai ka san ba kiwon banza kai ba. Akun sarki Abdurrahman sai ya kwashi kunya a hannun, sai ya kwashi kunyan na a hannun rigarsa in yana da ita. Sarkin Sirika ce, kai rufa a kanka asiri, ba a ce masa aku yanzu sai waziri. Hazik ya fashe da dariya ya wuce yana cewa, Allah dai kai mu lokacin. Mutane suka ce amin. Aka shiga sha'anin mulki, kullum aka zauna ba abin da ake sai labarin wazira. Ranar 27 sarkin Sirika ya shirya hau da shi da manyan sarakunansa duka, ya sa aka ɗauki Hazik bisa doki, suka ɗunguma da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe har suka isa garin sarki Abdurrahman, aka tare su aka kai su masauki suka sauka. Da suka huta dare yayi, sarki Abdurrahman ya tafi wajen abokinsa sarkin Sirika. Suka raba dare suna taɗin waziri Aku da abubuwan da ya yi har aka bashi wazirin sarkin Sirika. Ya ce naji, amma duk da haka iyaka ka sa a riƙa bashi ruwa da sukar, amma ba a ce a yi masa wazirci ba. A yi wa Aku wazircin mutane? Haba, wannan abu ma ko daɗin ji yana da shi. Ni duk abin da ka gaya min na ga babban abin da ya sa ka yi masa wazirci dai don daɗin labari kawai ne ba komai ba. To in dan ya gaya maka inda za ka tare mutanen Sinayar ne, wani abin mamaki ne ga tsuntsu? Ko cikin dare ba ya iya tashi ya nufi wajen rundunar Sinari ya ga ta inda za su kullo ya zo ya gaya maka da safe. To dan yayi haka sai a naɗa shi waziri a ce yana da fasaha. In dai dan irin wannan fasaha ce kake takama da shi a kanta, gobe na ga abin da za ka naɗa Hazik in ya ƙure wazirin naka. Sarki Abdurrahman ya ce na ji jawabinka, amma sai a sa wani abu kan wannan gardama, akun da ya ci nasara a bashi. Sarkin Sirika ya ce na sa jaka guda, in akunka ya ƙure nawa a bashi. Sarki Abdurrahman ya ce ni kuma na sa jaka, in naka ya ci nasara a bashi, kuma in sa waziri na ya zama bawan Hazik ɗin naka. Sarkin Sirika ya ce shi ma ya yarda da wannan, ya ce gobe ka ji fasaha wajen Hazik. Sarki Abdurrahman ya ce Allah ya kai mu. Suka yi bankwana suka watse. Gari na wayewa ko da azahar ta yi, sai sarakuna suka taru makila ƙofar fada. Can sarkin Sirika ya taho da mutanensa, dogarawa na tafe na takawa ka lafiya, masu abu mazgaye sun kuye gyara dai zaki. Aka kafe masa karaga kusa da ta sarki Abdurrahman ya harɗe. Jim kaɗan kuma sai ga waziri tafe, ana ɗauke da shi, waɗansu na yi masa fifita. Da ya sauka ya tafi wurin sarkin Sirika ya gaisuwa. Ko da dubansa sarkin Sirika sai fashe da dariya. Waziri ya kamar bai kula ba, ya tashi ya tafi gaban sarkinsa ya gaisuwa, sa'an ne ya zauna. Hazik akun sarkin Sirika ya ƙura waziri aku ido yana mamaki. Da aka natsa sarki Abdurrahman ya dubi wazirinsa ya ce to bismillah. Sarkin Sirika ya ce sai a samu allo a riƙa rubuta kowa abin da ya ci a labarin da ya bayar, dan in an ƙare a tara sai a ba da adadin Daga 100 abin da yayo baya, komai daɗin labari kada ya wuce 100, kuma kada a faɗi darajar sai kowa ya ƙara bayyana irin abin da ya yi. Sarki Abdurrahman ya ce, aiko gaskiyarka. To suwa za su riƙa faɗin darajar labaran? Sarkin Sirika ya ce, alƙalina da na nan garin. Sarki Abdurrahman ya ce, to, aka ɗauko allo da tawada aka rubuta a wannan shafi Waziri, a gudan kuma Hazik. Waziri ya dubi Hazik ya ce, sai ka fara, dan kai ne yaro. Hazik ya fara da habaici, yaro tsaya matsayinka, kada zancen 'yan duniya ya ruɗe ka. An yi waɗansu samari su uku a wani gari wai shi Kona, guda ana kiransa Halilu Wayo, guda Abdu Lura, ƙaramin kuwa Nafi'u Hankali. Ba banza aka laƙaba musu waɗannan sunannakin ba, sai dai kowanne halinsa ya dace da a kira shi haka nan. Suna nan sai ran na Halilu Wayo ya ce, ya kamata mu shiga duniya, mu gwada waɗannan baiwa da Allah ya mana, mu ga wanda ya fi, don saura su sakan masa. Amma yanzu ina amfanin muna zaune kurum, kullum sai gardama ta fatan baki. Saura suka ce, Halilu, aiko gaskiyarka. Dama an ce maza dangin gujiya ne, sai an fasa a kan biɗi. Suka shirya suka ɗunguma zuwa Bila. Da suka isa suka nemi su ga sarki, aka yi musu iso, suka tafi suka faɗi suka gaisuwa, dogara suka amsa. Sarkin Zagi ya tambaye su sunayensu da sana'arsu da inda suka fito da kuma inda za su. Suka faɗi sunayensu ɗaiɗai, suka gaya masa kuma sun fito daga Kona ne za su yawon duniya, don ko Allah ya sa su sami inda za su raba gardamar da ke tsakaninsu. Sarki ya dariya da ya ji sunayensu. Sa'an nan ya dube su ya ce, wacce gardama ta rabo ku da gida? Halilu ya ce, ni dai Allah ya bani wayo. Tsammani nake duk ba abin da ya fi wayo amfani cikin zaman duniya. Wannan kuwa Abdu tsammani yake ba abin da ya fi lura amfani ga mutum. Ɗan saurayin nan kuwa Nafi'u shi cewa yake ba a gama hankali da komai. Saboda haka muka fito dai mu samu inda za mu raba wannan gardama mu huta. Sarki ce, i, ai ko lalle wannan gardama ta isa a rabo da gida, a shiga duniya neman inda za a raba ta. To sarkin nan kuwa na kiwon balbelu kamar 100. Ka san yadda balbelu suke, duk kamar su ɗaya ce, amma duk da haka a cikin balbelun nan akwai wata wadda sarki yake so. Ba don komai ba kuwa, sai don ita ta fi amincewa da mutane. Kullum da ta ga azahar ta yi an taru wurin fadanci, sai ta rabo da ‘yan uwa ta zo kusa da sarki ta tsaya yana wasa da ita. Ko da yake an saba da ganinta, duk da haka da ta tashi ta shiga cikin ‘yan uwa ba mai sake fidda ita, don yawansu da kuma kamanninsu da yake ɗaya ne. To samarin nan sun gama gaya wa sarki labarinsu kenan, sai ga balbelan nan ta taso fur ta sauka bisa kan karagar sarki. Da sarki ya dube ta sai ya ce, alhamdulillah, ga ma inda za ku raba gardama ku huta da wahalar shiga duniya. Ya kamo balbela ya miƙa masa ya ce, to kowa ya amfani da baiwar da Allah ya masa, ya san yadda zai ya gane balbelan nan ko ta shiga cikin dubun balbelu. Abdu ya lura da irin siffarta da kyau tun daga kafafunta har ya zuwa bisa kai. Nafi'u Hankali bai ko dube ta ba. Ashe kuma sa'ad da Abdu ke lura da irinta, Halilu Wayo ya kaikaici idanunsa ya zuba mata ruwan goro a fuffuke. Da suka jima da ita a hannu, sarki ya ce su sake ta. Suka sake ta ta tashi. Sarki ya ce, na sa fam 5 da dawaki 5 da raƙuma 5 da shanu 5 da bayi 5, duk wanda ya gane ta zan bashi. Bayan haka kuma in gina masa gida na ɗashi sarkin fada na. Samarin suka ce, to mun ji mun ku gode, Allah ya kai mu gobe. Gari na wayewa, balbelu suka taru makila a ƙofar gidan sarki inda ake ba su abinci. Wani bawa mai lura da su ya fita ya ba su abinci. Sarki ya kira samarin ya ce, to ga su can waje, wa zai fara zuwa? Halilu Wayo ya ce shi zai fara. Daren nan kuwa an kwana ana ruwa, saboda haka ɗan yawon goron da ya zuba ya wanke. Ya nema bai gane ta ba, ya dawo ya ce ya kasa, wani ya tafi. Sarki ya dubi saura ya ce wa zai bi? Sai Abdu Lura ya ce za shi. Ya tashi ya tafi, sai ya iske ashe abubuwan da ya lura da su a jikinta duk galibinsu kowace na da waɗannan abubuwa. Da ya ga ya ruɗe ya kasa gane ta, sai ya ce, kai, Wacce ce ke son sarki cikin ku? Su duka suka amsa, ni ni. To ganin kawa zai ce ba son ubangijinsa mai lura da shi ƙwarai. Da ya ga dai bai samu abin kama ba sai ya koma ya ce ya kasa. Sarki ya murmushi ya dubi Nafi a hankali ya ce, in ta bi daga daga na ƙurya kasha kashi. Sai Nafi ya tashi ya tafi. Da isarsa sai ya dube su ya riƙe baki wai shi al'ajabi ya ce, kai, ai ko jiya kun kwana kuna waƙa, amma wannan da ta je wurin sarki jiya da azahar ya nuna su da baki wannan ɗin nan ya ce ta fi kowa murya. Ko da balbelan nan ta ji an yabe ta sai ta ce, haba samari, ɗin ma ka tarar da ni na tsufa, da sa'ad da nake yarinya ce in na fara waƙa ai kowa sai kallo. Nafi ya ce, ai lalle da alama. Ya sa hannu ya kama ta, ya ɗauka ya kai wa sarki. Da sarki ya ganta ya mamakin yadda saurayin nan ya gane ta. Ya kawo duk abin da ya ce bashi, ya kuma naɗa shi sarkin fada. Saura kuma suka shiga cikin fadawan sarki. Sarkin fada Nafi'u ya musu kyauta daga cikin abin da ya samu. Suka yi auren rake suka zauna nan su da garinsu, sai saƙo koyaushe wurin iyayensu. Ran nan da daddare suna zaune da sarki, sai wani maroƙi ya zo yana ta bunƙasa sarki da kirari har sarki ya shiga cikin abin da yake faɗi. Sai sarkin fada ya ce, Allah ya baka nasara. Kaga fa da irin wannan bunƙasawar ne har na yaudari balberar ta tona kanta. Sai sarki ya sanyi da bin zancen maroƙa da na makaɗa. Mutanen Sirika da suka ji akunsu Hazik ya ba da wannan labari, duk sai suka buɗe haƙora suna murmushi. Na wajensu ya fara da mai daɗi. Da aka natsa waziri ya lura da labarin da Hazik ya bayar duk habaici ne yake yi masa, shi kuma sai ya karɓa. Ba ruwan arziki da mugun gashi, wanda Allah ya ba haƙuri to ya fa a zage shi. Da an yi wani mutum mai arziki wanda ba a taɓa samun irinsa ba, sunansa Isa Lamiri. Saboda yawan arzikinsa, har duk sa'ad da aka faɗi sunansa sai ka ji wani ya amsa da kirari ya ce, na Asabe ƙarfe gari. Babban abin da ya rage masa jin daɗin duniya shine ba shi da ɗa, ba shi da jika. Saboda haka yake cewa shi ba shi da burin tsibe kuɗinsa da Allah ya ba shi. Kullum ba abin da ya tsare sai kece raini, ya ci goro, ya busa taba sigari. Mutum ne badu ne mai son nishaɗi, kyauta kuma sai ka ce ruwan sama. ‘Yan danginsa kullum sukan nemi su hana masa alherin da yake yi, suna cewa, Isa, kuɗi ba sa son ƙazamar buƙata. Shi ko yakan ce musu, su ko ba su son a samu a kulle. Da ya ga ‘yan uwansa sun dame shi haka, sai ran na ya mila ya sha iska, ya tuna kuɗin nan dai Allah ne ya bashi su ba don tanadinsa ba. Ya sa aka tara masa dukkan musakai da makafi da matsiyatan ƙasar, ya rarraba musu kuɗinsa sadaka don Allah, bai rage wa kansa komai ba sai sisi. Kowannensu ya masa addu'a, suka ce yadda ya ji kansu haka Allah ya ji kansa shi kuma ya saka masa da fiye da abin da ya ba su. Suka watse. Duk gari aka ɗauki labarinsa, ‘yan uwa suka yi kamar su kashe kansu don haushi. Da su burinsu tunda ba shi da ɗa ba shi da jika, in ya mutu su kwashe kuɗin. To duk wannan abu ko ya auku 1 ga watan Rabiul Awwal ne, wato watan Maulidi. 10 ga watan nan bai cika ba sai da Isa ya komo, abin da zai ci ma sai makwabta sun bashi. ‘Yan uwansa suka yi masa dariya suna cewa, ai mun gaya maka kuɗi ba sa son ƙazamar buƙata. Gashi nan yau kwana 10 kaɗai da rabuwa da dukiya har ka so bara. Allah ya ƙara. Shi ko Isa duk wannan aiki na zamani bai motsa ransa ba. Duk sa'ad da ya samu kwabo sai ba da sisin kwabo, sisin kwabo kuwa ya sayi abinci ya kira wani ƙasashe su ci. In ma bai samu kowa ba har ma yakan kira karnuka ko kaji ya ba su. Ran 12 ga wannan wata, wato daren Maulidi, yana barci sai mafarki ya ji an ce masa, gobe zuwa azahar wani zai zo wurinka a cikin shigar buzaye ya tsaya. Da kaga ya tsaya sai ka ɗauki kulki kai ta bugunsa, za ka ga ya koma kuɗi tsaba, kai ta kwasa. Allah ne ya fara saka maka bisa ga alherinka. Kuma kafin baɗuwar haka matarka za ta ciki, za ta haifi namiji, ka sa masa suna Sa'idu. Daga nan sai firgige ya tashi zaune, ya yi ta juyayin abin da ya ce, wannan abu mafarki ne ko kuma menene? Ba abin da ya fi sai gobe da azahar lura.
In na ga wani buzu ya zo ya tsaya wurina sai in ta kwaɗa masa kulki. In ya koma kuɗi to sa'an nan ba mafarki ba ne, gaskiya ce. In ko ya ƙi, ko ina zai kai ni sai ya kai ni, a yi ma abin da za a yi. Ya duba waje sai ya ga ashe gari ya waye. Ya tashi ya sallah, ya samu wata ƙota fatanya ya aje, bai faɗa kowa labarin mafarkinsa ba. Can kusan azahar sai wani wanzami wanda ake ce masa Sha'aibu ɗan wanzan mai kayan kaifi ya zo zaurensa ya sa masa, ya yi masa aski. Tun yana da arziki shine wanzaminsa. Ɗan wanzan ya zauna ya fara. Yana cikin yi ya duba dama ga Isa ya ga ƙota ya ce wannan fa gyara za a kai? Isa Lamira ya ce eh, ai ka san lela ta ƙiya sai a koma basha. Can an kusa gama masa aski sai ga wani buzu ya shigo zaure, bai ci kan zulba sai ya tsaya bisa kan Isa. Da ganinsa sai Isa ya tuna da mafarkin jiya ya ce wanzami dakata. Wanzami ya tsaya. Isa ya tashi ya ɗauki ƙotan nan ya ta bugun buzu har ya faɗi ƙasa. Buzun dai bai ce i ba balle a'a. Ya bi shi ƙasa ya ta bugu da ƙota. Ɗan wanzan zai riƙe shi ya ce ba ruwanka, baka san abin da ke tsakaninmu ba. Da faɗuwarsa sai suka ga ya riƙe ɗaya koma tsabar ƙarfe tsabe. Sha'ibu ɗan wanzan ya riƙe baki dan mamaki ya ce a ransa, ashe idan aka yi ta bugun buzu kuɗi suke zama? To Isa Lamira ya ɗeba masa 'yan sule 10 ya sallame shi, ya ta kwasa sauran yana kaiwa gida. Da ya kulle su wuri guda sai ya zauna ya godiya ga Allah bisa ga wannan baiwa da ya masa. Fitar Sha'ibu mai kayan kaifi ke da wuya sai ya nufi kasuwa, ya sai wata kokara ya sulle, ya nufi rumfar da buza yake zama in sun kawo dabino. Ya iske sun cika suna cikin rumfar nan fal suna shan fura. Da isowarsa sai ya faɗa tsakiyarsu, ya cire kokaran nan ya ta bugunsu, duk suka yi waje da gudu. Shi ko ya danne ɗaya ta bugu. Da suka ji ɗan uwansa na ƙara duk sai suka juyo suka tasa wa Sha'ibu gaba ɗaya, suka kama shi suka ɗunguma zuwa wurin sarkin kasuwa. Sarkin kasuwa ya miƙa da su har wurin sarki, suka ce ga wani mahaukaci ya yi wa ɗan uwan mu roce. Sarki ya dubi wanda aka yi wa rauni ya ce garin mai wannan abu ya faru haka? Buzaye suka ce galla muna zaune a rumfa muna shan fura, daga nan galla sai ya shigo ya same mu ya ta duka. Ko da muka ga zai kashe mana ɗan uwa sai muka ce kai namiji galla maza bisa kanka. Muka kammai muka zo da shi nan. Mutane ku suka shaida haka nan ne. Sarki ya dubi buzaye ya ce motsuwa yi, sai ku yi haƙuri zan sa a sashi a turu. Da ɗan wanzan ya ji batun turu sai ya dubi sarki ya ce a'a, ya za a sani a turu, lafiya ta lau. Sarki ya murmushi ya ce to in lafiyar ka lau me yasa kai wannan aiki? Ɗan wanzan ya ce akwai kuwa, ina da dalili ranka ya daɗe. Yau da azahar ɗin nan ina yi wa Isa Lamira aski sai wani buzu ya shigo zaurensa. Da ganinsa Isa ya tashi ya ta bugunsa. Sai na ga nan take ya koma kuɗi tsaba, cikin kuɗin ne ma har ya bani sile 10 ga su. Da fada suka ji haka sai suka fashe da dariya suka ce lalle ɗan wanzan ya motsu, amma a kira Isa Lamira aji. Nan da na aka kira Isa ya zo. Sarki ya tambaye shi, Isa ya ce ƙarya yake yi, ina wannan zai yi? Tun da na kira shi ma ya min aski na ga lalle dai yau kansa ba ɗaya ba ne. Ya cire rawani ya ce kun gama bai gama min askin ba. Ya zabura da gudu ya banna a nan. Sha'ibu ɗan wanzan ya dubi Isa Lamira ya ce haba Isa, faɗi gaskiya dai. Wato dan kai ta bugunsu ka riƙa samu kai kaɗai ko? Ba ka san kowa ya gane asirinka. In ƙarya nake ku bari in ƙara bugun wannan ku gani in bai zama ba. Dama saura kaɗan ya koma kuɗi. Ƙetan mu ta 'yan kasuwa ta sa suka ɓata min nama. Da sarki ya ji haka sai ce lallai dai motsuwa yayi, sai a kai shi kurkuku. Za a fita da shi sai Isa Lamira ya durƙusa gaban sarki ya ce cikin albarkacin karan kai daɗe, in ka yarda ina son ka bani shi in tafi gida in sa a yi masa 'yan rubuce-rubuce. Kafin kwana 3 in yayi sauƙi to, in ko ya faskare mu sa'an nan zan mayar da shi gare ka, ka taimake mu. Sarki ya ce to shikenan ku tafi, Allah ya sawaka.
Lamiri ya kama hannunsa za su fita, sai dubi Buza ya ce, "Kai, ga kuɗi a fili, hota ta sa kun bar su su wuce." Duk aka fashe da dariya aka watse. Isa Lamiri ya kai shi gida, ya ta rarrashinsa yana cewa, "Wallahi kada ka biyo mafarki, ya sa ɗaure ka, baka ci ba baka sha ba. Ko da ka zo nan zaure na da alamar bacci bacci ka zo, har kana yi kana tsayawa sa'ad da kake mun aski. Shin in ma ba mafarki ba, ka taɓa ganin an bugi mutum ya zama kuɗi? Lura fa cikin hankalinka." Ya ta kawo masa misalai dai har ya yadda abin nan dai mafarki ne ya tashi juyar da hankalinsa. Da Isa ya ga ya ciwo kansa ya raka shi gida ya dawo, ko yaushe ya zo yi masa aski sai ya tuna masa da wautar da ya yi ta dariya. Bayan kamar kwanan wata matar Isa ta yi ciki, watan nan bai dawo ba sai da ta haifi ɗa namiji. Bai manta da abin da aka gaya masa ba, ya sa masa suna Sa'idu. Aka yi biki da shagali mai yawa. Ɗan wanzan kuwa duk inda ya kewaya gari sai mutane su ta masa ba'a suna cewa, "Ɗan wanzan mai buzaye." Mutanen Sirika da suka ji wannan labari sai suka ƙura wa Waziri Aku ido suna mamaki. Sarkin Sirika ya dubi Sarki Abdurrahman ya kaɗa kai. Hazik zai fara wani sarkin Sirika ya ce, "Sai mu tafi mu yi la'asar, sai gobe kuma a ci gaba. Abin da ake dan nishaɗi ya zama kamar cin ƙwan makauniya." Alƙalai suka yi shawarar darajar da za su ba kowane labari. Da suka gama sai suka ce labarin Hazik 30, Waziri 50. Mutane suka watse. Sarkin Sirika ya ce wa alƙalai ya kamata a riƙa shari'a gaskiya dai. Sa'an nan alƙalan kuma suka ce wa Hazik da Waziri, labari kaɗai ake so banda habaici. Ku kun sani da kayan Sarki Abdurrahman da na sarkin Sirika duk ɗaya ne. Waziri ya ce haka nan ne. Hazik ne dama ƙuruciya ta tashi ɗibarsa, amma ba komai ba. Da aka isa gida sarkin Sirika ya kira Hazik ya ce, "Labarin da kai yana da daɗi, sai ka yi ƙoƙari kuma yau ka tuna da wanda ya fi shi. Don an ba shi 50, ka san wannan abu ba kome ne ba. Sai mun yi kwana wajen 12 nan ana labari, tun yana masu daɗi har su ƙare a bar maka fage." Hazik ya ce, "Don ban san irin kamun ludayinsa ba ne dama, gobe magamu." Sun zuwa magariba sai Waziri ya aiko Hazik ya tafi su ci abinci tare. Aka ɗauke shi aka kai aka kawo musu abinci iri-iri suka yi ta ci. Waɗansu ma Hazik bai taɓa ko jin sunansu ba. Da suka gama Waziri ya sa aka kawo goro aka ɓara musu, ya cika bakinsa ya miƙa wa Hazik ɓari. Hazik ya ce ai shi bai taɓa cin goro ba, yaya zai yi ya tauna shi ma? Waziri ya murmushi ya sa aka mai da Hazik gida ya tafi yana ta mamakin wannan irin daula da Waziri a kuke ci haka. Da gari ya waye azahar ta yi kuma aka sake taruwa, Hazik ya fara labarin Kalala da Kalalatu. Akwai wani mutum wai shi Kalala, yana da matarsa wadda ake kira Kalalatu. Kalala Allah ya shi wani irin mutum na da ne, ba abin da ya fi da ƙi illa a masa abinci ya ci shi kaɗai. Da suna ci tare da wani makwabcinsa, sai makwabcin ya zama wani iri ne mai mita. Yakan riƙa cewa Kalalatu bata iya miya ba, wai kullum miyarta daga ta cika gishiri sai ta cika ruwa. Da Kalala ya ga tsegumin ya fiye yawa, sai bar kai abincinsa wurin makwabcin, ya riƙa fita karauka yana nemo baki yana kawa gidansa suna ci tare. To, Kalalatu ba ta ƙauna wannan ɗabi'a ta mijinta, domin bisa ga misali, ran da Kalala yanka kaji biyu, iyaka Kalalatu ta sami cinya, domin duk Kalala zai kai wurin bakin da ya jawo ne su cinye. Ta yi ta yi ta hana shi wannan ɗabi'a ya ƙi hannuwa. Saboda haka sau da yawa in ya bata dahuwa sai ta tsame rabi ta cinye. In Kalala ya yi magana ta ce ya ƙone ne, ko kuwa ta ce ta sauke ta shiga ɗaki ɗauko kwano, kafin ta fito ta tara kyanwa ta cinye rabi. Dalilai dai irin waɗannan marasa kan gado ga su nan kullum Kalala na ta sha. Amma saboda haƙurin da Allah ya zuba masa baya cewa komai. Ran nan ko ina Kalala ya samu kuɗi sai ya tafi kasuwa ya nemo dakwalan kaji guda biyu ya siyo. Yayyo cefa ne ya kawo gida, ya ce wa Kalalatu ta soye kajin nan gaba ɗaya. Ta tashi bayan ya fige ya gyara mata, Ta sa tukunya ta shiga suya. Abu ga da kwalan kaji duk kitse ya cika tukunya, sai wani abu suke cwai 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 in tana juya su. Duk kwakwaɗayi ya kama ta. Dama da kaga idanta idan nama sai ka ce kura, sai yawu ne yake zuba dalalal. Ta sa ɗan yatsa ta ɗanɗana ta ji ko gishiri ya yi daidai, sai ta ji abin daɗi ya kamo ta har ga iya. Ta ce kai, waɗannan kaji yau suna shirin ganin wata irin gajeriyar suya. Amma dubi duk yawan kajin nan, rabona fa bai fi cinya ba daga cikinsu. Ka san dai halin mai gidan nan ya muskile ni. Ta ci gaba da suya, ƙanshi na jefarta. Ta yi kamar ta jure ta kasa, sai ta fara tsame tana ci. Wai ta kau da mugun yawo. Kafin soyu ta kusa cinye rabin kaza. Da ta sauke sai ta je ta gaya wa mijin sun soyu. Kalala ya ce to sai ki cire cinya guda taki kenan, saura kuwa ajiye har in je in samo abokan ci. Kalalatu ta ce to, ta tafi ta cinye yar cinyar da aka ce ita ce tata. Ta tsuguna tana kallon saura, sai mai ke zuba nash nash. Ta ruga wajen ƙofar zaure ta leƙa ko ta hango mijinta fa da bakin, bata ga kowa ba. Ta komo wajen kaji ta ƙura musu ido, sai ta ce ab, ashe ma fuka-fukai guda biyu sun ƙone tun ɗazu, bari in cinye na ɗayar kuma don su zo daidai kada mai gida ya gane. Sai ta kama fuka-fukai ta fuffuzge ta lankwame. Ta sake rugawa bakin zaure ta gani ko mijin na tafe, bata ga kowa ba. Ta dawo ta tsaya bisa kwanon da kaji suke, ta ce shin mai gidan nan zai zo dai? Ga kaji har sun fara yin sanyi. To ni Kalalatu yanzu in ya zo ya tarar wannan kazar duk na fiffige ta, ya tambaye ni in ce me? Ba abin da ya fi sai in cinye ta gaba ɗaya kawai. In ya zo in ce kyanwar gidan nan ta sace ta. Sai ta tsuguna ta cinye sarai, ta kwashi ƙasusuwa ta kai masai ta zuba. Ta koma ƙofar zaure ta hanga, bata ga mai gida ba. Ta ga haka sai ta dawo ta ce a bari ya huce, shi kan kawo rabon wani. Bari in karkare cinya guda kowa ya huta, in ya so in ya dawo komai ta tafasa ta ƙone. Sai ta kama kazar ɗaya kuma ta lankume. Ta nufi randa ta ɗebi ruwa ta kora ta yi gyatsa ta ce madalla, komai ta ka zama ta zama. Ta zauna kenan sai ga mai gida ya shigo. Ya ce wa Kalalatu, yan maza ki niƙa yaji ki barbaɗa musu. Kin san yanzu lokacin sanyi ne, ba abin da ya fi yaji amfani. Na manta ne in gaya miki ki niƙa yaji ɗazu. Yi haƙuri, yau dai kin sha aiki. Kalalatu ta ce ai ba komai, ku dakata min da ya kaɗan. Ta shiga ɗaki tana ta shawarwarin abin da za ta ce wa mijin. Tana can cikin ɗaki sai Kalala ya ɗauki wuƙa ya nufi manuƙa yana wasawa ƙararas ƙaras ƙaras, wai don ta yi kaifi ya samu ta yanka kaji ƙanana ƙanana idan an kawo. Kalala na can na ta fama da washin wuƙa, sai Kalalatu ta ji ana sallama. Ta yi farar ta fita bakin zaure wajen mai sallama. Ta dube shi ta riƙe baki ta ce kai baƙo, kai ne mai gidan na ya kirawo ko ku zo ku ci abinci? Baƙo ya ce eh, Allah ya saka muku da alheri. Kalalatu ta ce kai tafi can sakarai, baka san abin da ake ciki ba. Kana tsammani mutum mai hankali ya sa ya masa abinci ya fita karauka neman abokanci? In kana kama gabanka ka ruga tun da wuri ka ruga. Ka ji shi can yana washin wuƙa, kunnen ka guda zai yanke. Kullum haka yake yi, motsatse ne. Bakon nan ko da ya saurara ya ji Kalala na washin wuƙa sai ya dafe ke ya zura a guje. Kalalatu kuma ta ruga wajen Kalala ta ce ga irin jaye-jayen naka nan, baka san irin mutanen da kake jawowa gida ba. Kalala ce eh, mahaukaci ne. Kalalatu ta ce mahaukaci mana, ko ba mahaukaci ba ne ai ɓarawo ne. Da ɓarawo ko da mahaukaci a duk tafiyarsu kenan. Kajin da na barbaɗawa yaji ko da ya gansu sai na ga wuf ya fusge ya shafa a guje da su. Gashi can ya miƙa ya tasawa kasu. Kalala ya fusata ya ce Allah wadan ɗan manza, mutanen duniya ba wanda ke iya musu. Da ma ya ban min koda guda ɗaya, ai da na samu takala ce. Da ƙwalan kajin nan duk ya cinye shi kaɗai, bari leƙa ko na hango shi muraba. Sai ruga wajen zaure ya hanga, sai ga bakon nan can ya tattake da gudu kaca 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 yana korar iska.
Kalala ya ce, kai abokina, kai tsaya dan Allah, ko guda ɗaya ka bani, wallahi su kenan mai ɗaki na ko lasa ba ta yi ba ka ɗauki. Baƙo ya kamar bai ji ba. Kalalatu ta ce wa mijin, bi shi mana a guje, na san dai a tsere ba ya tsere maka, duk wahalar nan da na sha ta zama a banza, ko lasa ban yi ba, ai ka san ka ɗauki alhakina. Kalala ya rintuma a guje da wuƙarsa a hannu, ya bi baƙo yana kira, tsaya dan Allah, ɗaya kaɗai nake so na ban maka ɗaya. Baƙo tsammani yake Kalala na nufin kunnensa ɗaya kaɗai yake so ya yanka. Ya waiwaya sai ga ya taso masa da wuƙa tsirara a hannu. Saboda haka ya ƙara mai, ya dai yi wa Kalala fintinkau yana ji yana gani. Da Kalala ya ga abin ba girma sai ya juyo ya nufo gida da wuƙarsa a hannu yana ƙotawa yana Allah ya isa. Da matar ta gan shi ya dawo yana zage-zage sai ta tare shi ta ce, ya baka? Kaga irin abin da nake gaya maka nan tuntuni. Kalala ya ce, ko tarar da shi na yi, wannan akwai ɗan banza da gudu. Gashi kamar tsoho, amma da ya zura a guje sai ganinsa ake kamar baya taka ƙasa. Bar shi je ya ci. Ban da yadda masa ba duniya da lahira, Allah ya isa. Daga yau ko sai yau, ba zan sake kiran ɗan kowa ya ci abinci na ba, tunda duniya ta sake. Allah wadai, talaka dai ba aboki ne ba, ko ka so shi ran biki kwa ɓata. Mutane da suka ji wannan labari suka fashe da dariya, da suka yi shiru waziri ya soma. Labarin Yusha'u na Narimi, dutse ba kafar gaba. Da an yi wani yaro wanda Allah ya nufa da wata irin zuciya sai ka ce dutse da rashin fargaba. Saboda ganin haka sai ya riƙa alfahari yana cewa shi duk duniyan nan bai ga wani abin da zai bashi tsoro ba har ya kaɗu. ‘Yan uwansa yara sukan ƙulla abubuwa da yawa yadda za su sa ya kaɗu, amma duk a banza. Saboda haka har suka sa masa suna Dutse. Da sun gan shi sai su riƙa masa kirari suna cewa, Yushe wannan Narimi, dutse ba kafar gaba. Da kakansa ya ji haka sai ya ce shi lallai sai ya bashi tsoro har ya kaɗu. Yusha'u kuwa duk bai san abin da ake ciki ba. Ran nan da tsakar dare sai ya tafi hira wata unguwa. Ya raba dare bai dawo ba. Da kakan nan nasa ya ji haka sai ya tashi ya samu karare ya ɗaura wani mutum mutumi dogo, ya sa masa farar riga, shi kuma ya sa wa kansa fara. Sai ya tashi ya ɗauki mutum mutumin nan ya ɗora bisa kansa, ya tafi hanyar da yaron nan zai biyo ya maƙe. Can zuwa tsakar dare duk ba wani mahaluki mai motsi, sai ji yaron nan tafe yana waƙa. Da jinsa sai ya fito daga inda yake ɓoye, ya tasan masa haikan. Da Yusha'u ya ga ya nufo shi sai ya ce, kai tsololo, in aljani ne kai, lalle Allah bai halicce ka da tsari ba, ga ka tsololo, amma ɗan kai sai ka ce ƙodago. Ko ko fatalwa ce? In ko fatalwa ce, na so in ganta sa'ad da take da rai, zo tore. Kakansa dai bai ce uffan ba, sai dai nufo shi har ya taka wa yaron nan kafa. Sai yaron ya tsaya ya ce, a'a, shikkencin nan da aljanu da fatale har ya kawo gare ni? Kai tsololo, menene na taka ne? To ko da yake tsawona bai kai in mare ka ba, ai ka sha kulki. Sai ya dunkule hannu ya kai wa kakan nan bugu tim. Ya sake ɗaga zai ƙara masa, sai kakan ya da karan nan ya ce, kai, kai, ni ne kakanka na Rimi, kada ka buge ni. Yaron ya murmushi ya ce, kaka, me yasa kai min haka? Gashi har ka sa na buge ka. Na Rimi ya ce, mutane nake ji suna cewa ai ba wani abin da za a yi maka har ka kaɗu. Shi yasa na yi wannan dabara, wai ko na sa ka ji tsoro. Ashe dai gaskiyarsu. Gobe kuwa sai na tafi na gaya wa sarki jaruntakan nan taka. Yaro ya ce, shin kaka, menene tsoro ne? Ni ban san abin da ake kira haka ba. Ashe yanzu nan duniya har akwai abin da zai sa in kaɗu? Kakan ya murmushi ya koma gida. Gari na wayewa sai kakan ya tafi ya gaya wa sarki, ya ce yana da jika wanda ba abin da za a yi masa ya kaɗu. In sarki yana so ya gani, ya kirawo shi ya gwada shi. Fadawa suka ce, Allah ja zamaninka, wannan yaron ai sananne ne akan rashin tsoro, ai tun da yake babu abin da ya taɓa sa shi ya kaɗu. Sarki ya ce, to madalla, gobe ku zo da shi mu gani. Ai inda ba ƙasa nan ake gardama kokawa.
Da gari ya waye, kakan ya kira yaro ya gaya masa abin da suka yi da sarki. Yaro ya ce, to sai mu tafi, in shakka yake. Da aka yi sallah azahar, da yaron da kakansa suka tafi gidan sarki, suka tarar da fada ta cika, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Suka faɗi suka yi gaisuwa, dogarawa suka ce an gaishe ku. Sarki ya dube su ya ce, kun taho? Kakan ya ce, i, Allah ya baka nasara, ga yaron. Sarki ya dubi jama'a ya ce, kun ga yaron da aka ce bai taɓa kaɗuwa ba don tsoro. Ina so in gwada shi, amma ku shaida, in aljanu suka halaka shi ko ku suka zauta shi, kada a zarge ni. Zan sa shi ya kwana cikin ɗakin gindin tsamiyan nan ta gunki. In ya tashi lafiya gobe ba a ji ya yi kuwa ba ko wata firgita, zan ba shi ‘yata aure. Da kakan yaron na ya ji haka, sai idanuwansa suka yi kwala-kwala. Fadawa kuma duk suka dube su suka yi dariya. Kowa ya san tsamiyan na kan kwankwamai. Nan ne ku fadar sarkin aljanu. In mutum ya bari magariba ta yi masa ko rana ta take yana kusa da wurin, sai wani ba shi ba. Wannan abu ko ba camfi ba ne, an ga haka ba ɗaya ba ba biyu ba. Saboda yawan aljanu har ake kiranta mutuwa kusa. Da kakan yaro ya ji haka sai ce, ranka daɗe, inda wannan za a gwada shi ba zai iya ba, ƙwarinsa bai kai haka ba. Yusha'u ya ya ce, me yasa ka ce haka? Cikin duniyan na ashe har akwai wani abin da zai sa ni in kaɗu, balle har a ce in yi ihu. Haba ranka daɗe, ko baka san labari na bane, ni ne fa dutse na Narimi ba ka fargaba. Allah kai mu magariba. Kakansa yayyayi ya hana shi, ya tsaya shi fa sai ya kwana. Narimi ya gaje ya ce, je ka, ai mai rabon shan duka baya jin kwabo sai ya sha. Suka sallama sarki suka tafi gida. Duk Narimi na zulumin abin, yana cewa lalle baki da shi ke kawai. Magariba na yi sai yaron nan ya ɗauki tabarmarsa ya tafi gindin tsamiyan nan, ya shige ɗakin ya shimfiɗa, ya kunna fitila ya kwanta, ya bar ta tana ci. Aka zo aka gaya wa sarki, sai ya sa waɗansu malamai su huɗu suka samu wani wuri can nesa da gindin tsamiyar suka ɓuya, suka tsaya daidai da inda za su iya hangen duhun yaron nan cikin ɗaki don kada ya fito. Yana nan kwance sai ga wani aljani ya keto bangon ɗakin ya fito, duk tsawonsa bai fi kamu guda ba, amma kansa duk inda tulu ya kai da girma ya fi haka nan. Da fitowarsa sai ya zauna gindin fitila tare da yaron, ya yi masa ƙuri da ido. Sai Yusha'u ya ce masa, me ka bani ajiya ne har ka dame ni da kallo haka? Ko kana da wani ɗa ne kamata wanda ya ɓata? Aljanin nan dai bai ce masa uffan ba, sai lashe-lashen bakinsa yake. Yaro ya ce, kurwata kurka cikanka ka sha bakin ruwa. Aljani dai bai ce masa komai ba. Suna nan zaune sai ga cinyar mutum ta faɗo ƙasa tim har da jini. A'a, Yusha'u ya dubi cinya ya ce, kai, mai wannan cinya lalle kafin ya mutu an yi ƙato shinkici. Amma irin ƙattan nawa galibi ba su kan yi ƙarfi ba. Barin jinjina cinyar in ji inda alamar ƙarfi. Ya tashi ya cicciɓi cinyar nan ya ji ta sakwat ba nauyi, sai ya ce, Allah wadai, yau ga ƙaton kwabo. Ashe duk ƙatancin nan ta gina ne bata shiga ba. Sai ya da ita warab ya koma kusa da gajeren nan na tsugune. Ya zauna kenan kuma sai wata cinya ta faɗo kusa da ta fari. Kafin a yi haka kuma sai ga hannuwa sun faɗo. Yaro dai bai ce komai ba sai dariya yake yi musu. Can kuma sai ga gangar jiki ta faɗo tirim. Kowace gaba ta liƙe ga 'yar uwarta, sai ga mutum ya tashi ya nufo su, amma ba kai. Yaron ne ya ce, kai wannan huhu ma'awun ya fiye ɗoki. Tsaya mana tukun kanka ya faɗo sa'an nan ka zo in hira za mu yi mu yi. Aljani dai bai ce komai ba. Sai ya zo wurin wancan ɗan gajeren nan da ya fara zuwa, ya danne shi, ya kama hannunsa guda, ya kakkarya shi rugurugu, ya bar shi nan yana kuka. Ya zabura zai gudu sai ga waɗansu aljanu guda biyar sun tsago ƙasa sun fito. Da ganin abin nan da ya faru sai suka cacikui da wannan da ya karya ɗan uwansa. Suka ce, a a a a, kai kuririmi, kai ka karya ɗan da gizge. Wallahi yau in sarkin aljanu ya zo, bari ta kai ko ta mutumin nan mai fitila da kenan kashinsa ya bushe. Sai yaron nan ya ce, kai, in kuna shiriri ta ku, ku bar gama da ni. Kaga yan nema masu manyan kunnuwa, kashi na ya bushe.
Ku ce ma ni na kashe shi mana. Kan gajarce muku labari dai. Aljanun nan suka yi ta bashi tsoro iri-iri har gari ya waye, amma Yusha'u bai razana ba balle ka. Da rana ta fito ya ɗauki ‘yar tabarmarsa ya nufi gidan sarki ya ce ya dawo. Mutane za su yi musun bai kwana ba sai malaman nan huɗu suka shaida ya kwana. Sarki ya rasa abin da ke masa daɗi. Gashi ya alkawari ba damar warwarewa. Mutane suka yi ta mamakin yaron nan. Kakansa kuwa ya ta farin ciki da ya kuɓuta. Sarki ya tashi ya shige gida duk rai ya ɓace. Ya kira ‘yar da uwarta ya gaya musu wannan al'amari duka. Yarinyar nan ta garan iyayenta ya ɓace sai ta ce kada ku ɓata rayukanku a banza. Na ce ko kaɗuwa ce ya ce bai ga abin da zai sa shi ba. Uban ya ce i lallai ku gaskiyarsa duk duniyan nan ko ba mu. Yarinya ta ce in ce ko kun gama naku na manya. Saura kuma mu mu yi iya ƙoƙarinmu na yara mu gani. Uban ya dariya ya ce wannan ƙoƙari gare ku na yara ban da wauta. Yarinya ta ce ina so in ka yarda baba, ka je yanzu cikin taro ka ce ka bashi ne, amma da sharaɗi guda, shine daga yau har kafin rana ita yau in wani abu ya sa shi ya kaɗu bai ko ya tashi. Uwa ta yi dariya ta ce ka ji wautar ta mata mata. Wanda ya kwanta ɗakin gunki bai ji tsoro ba, to me zai tsorata shi a cikin gidansa? Uban ya ce bari in je in faɗi, kada mu rage mata hanzari. Sai koma zaure ya faɗa mutane haka duk suka shaida. Ya she'u ya dariya ya sallami sarki ya tafi gida, iyayensa suka yi masa guda da murna. Yarinyar nan ko ta san tun da ya kwana ɗakin gunki jiya, lalle aljanu ba su bar shi ya rintsa ba. Tunda abin yake haka, to daren yau lalle in ya fara barci sai Allah. To lokacin nan kuwa cikin tsakiyar ɗari ne muku-muku. Saboda haka da asuba sai yarinya ta tashi ta faɗa wa ubanta, ta sa ya aika aka tado waziri da alkali da manyan malaman gari guda huɗu waɗanda sarki ya sa tsaron nan jiya da daddare. Da suka taru sai yarinyar ta ɗebo ruwa mai sanyi ƙwarai daga wani sabon tulu ta ba sarkin zagi ya ɗauka. Duk suka ɗunguma zuwa gida. Da suka isa ƙofar gida ta ce kada kowa ya magana, ko wani babban motsi. Ta sa aka tafi sululu aka tado kakan yaron nan ya fito waje ya tarar da su. Kowa da ya zuba ɗan yarinya ido ya ga abin da za ta yi. Sai ta ce wa kakan yaron ya shiga gaba ya nuna musu ɗakin jikansa, amma fa ba a ce in ya je ya tada shi ba, ko motsi mai ƙarfi ma kada kowa ya yi. Barci ya sa har ya ture ɗan bargonsa bai sani ba. Sai ta karɓi ruwan nan ta shiga cikin ɗakin saɗaɗaf saɗaɗaf ta watsa masa a jika. Ko da ruwan nan ya zubo masa sai ya kaɗu ya firgige ya tashi ya ce wai. Duk mutanen nan suka yi tafi baki ɗaya suka bushe da dariya suka ce a ya kaɗu ya kaɗu. Da Yusha'u ya buɗe idon sai gane makirci ne aka yi masa, sai kunya ta rufe shi. Don gudun jin kunya bai bari gari ya waye masa ba, sai da ya gudu ya bar garin. Mutane suka yi ta mamakin wannan fasaha ta 'yar yarinya. Da sarki ya komo gida ya gaya uwar yarinya abin da ya faru, duk sai suka rungume ta da murna. Da gari ya waye sarki ya nemi yaro aka ce ai ya gudu, sai ya sa mutane su bi shi. Kafin azahar aka komo da shi. Sarki ya naɗa shi sarkin yaƙi, aka ba shi ƙaton gida. Sarki ya aura masa 'yan mata biyu daga cikin 'ya'yan bayansa. Dama abin da ya tsana ya ba shi 'yar cikinsa, gashi talaka. Sarki kuma yau kakan yaron nan kyauta mai yawa don jarinta jikansa. Suka yi ta cin duniyarsu a tsanaki. Kullum idan sarkin yaƙi ya tafi fada, sarki ya ce masa Yusha'u sarkin yaƙi na narimi dutse ba ka fargaba. Shi kuma sai ya ce lalle ba ni fargaba sai na ruwa, Allah ya baka nasara. Duk sai a yi ta dariya. Mutane suka ce ba sarki kaɗai ba, kowa ya ji wannan labari ai lalle ya yi dariya. Alƙalai suka ce Hazik 20, waziri 70. Sarkin Sirika ya ɓata fuska ya ce kai. Ana komowa gida kuma waziri ya sa aka tafi aka kira Hazik, suka sake yin dina tare. Da suka gama ya sa aka ɗauke shi aka mai da shi gida.
Gari na wayewa kuma da aka yi sallah azhar sai aka sake taruwa. Mutane har daga ƙauyuka suka yi ta zuwa don sun ji labarin wannan babban taro. Aka sa mutane suka yi tsit. Sa'an nan Haziq ya shiga aikinsa, mara gaskiya ko cikin ruwa ya yi jibi. Wata rana waɗansu Fulani su bakwai suka tashi daga rigarsu za su yawon sharo. Suna cikin tafiya sai suka kai wani gari. Suka ga in sun wuce dare zai yi musu ba su kai gari na gaba ba. Saboda haka suka samu wani ƙaton zaure a gidan Sarkin Fawa suka sauka. Ashe gudana da kuɗi bai gaya wa kowa ba cikin 'yan uwan nan. Sai can da daddare suna hira, ya ɗauko kuɗin nan ya ƙidaya su sule 15, ya mayar ya ƙulle a warki. Ya ce na she in mun je ni sai na samo aure a shan. 'Yan uwansa suka ce mun she mu ma ko da ba mu jo da kuɗi ba, mu ma sai mun samo aure a can. Can da daddare ashe guda duk haushi ya kama shi, dan shi ba shi da ko anini. Sai ya tashi ya sace kuɗin nan ya kai ya binne ya koma ya kwanta. Da gari ya waye za su tashi, mai kuɗin nan ya kwance warki, wai ya ɗauko kuɗi ya ƙidaya kuɗi, suka ce ɗauka mu inda ka aje. Ya fa tashi da zage-zage ya ce wa ‘yan uwansa su suka sace da makin ciki. A Sarkin Fawa ya ji zage-zage a zaure ya fito ya tambaye su. Mai kuɗin nan ya mai da jawabi duka. Da Sarkin Fawa ya ji haka ya ƙoƙari ya samu wanda ya ɗauka ya rasa. Sai ya ce mai kuɗin, ka yarda ko kuwa in kai ku ga alƙali? Mai kuɗi ya ce a'a, sai a kai mu ga alƙali. Na shaidai kuɗin nage ne guda, to in na yadda shi kuma ai abu ya zama bala'i, ba shi wafa, sai dai a kai mu ga alƙali. Sarkin Fawa ya sa su gaba har majalisar alƙali. Alƙali ya tambayi mai kuɗin nan ya bayyana masa yadda aka yi. Da alƙali ya ji haka sai ya ce wa sauran Fulani, ashe dama abin ba sacewa kuka yi ba, don Allah ku bashi kuɗinsa ku tafi abinku. Da yake da wasa kuka ɗauka, ai ba kwa bari a zo gaban magabata ba ma. Sai duk baki ɗaya suka ce ranka shi daɗe, ai mu ba mu ɗauka masa kuɗi ba. Alƙali ya ce haba, ku kun fiye son wasa, ba dai kun gwada shi ba, shikenan ku gani ko ya kara, to yayi raki, ku ba shi abinsa ku tafi ku ba ni wuri. Fulani suka tsaya tsakani da Allah, su ba su ɗauka masa kuɗi ba. Da alƙali dai waɗannan 'yan dabarunsa na mahukunta ya ga abin yaƙi, sai ya samo dogayen sanduna guda shida, ya auna tsawonsu, kowa na kallo, ya yanke su daidai da juna, ya ɗauka ya rarraba musu. Ya ce wa sarkin dogare, tafi da su gidan waƙafi sai gobe. An ce in wasa kuke ku faɗi gaskiya ku tafi kunki. To in ni alƙali ne ba ƙarya ba, na kuwa gaji abin nan kaka da kakanni. Gobe in kun zo a ga sandan ɓarawan nan ta fita saura da rabin taka. Ku jama'a duk kun ga tsawonsu ɗaya ko? Mutane suka ce i, Allah ya gafarta mana. Ya dubi Fulani ya ce ko kuma kun gani haka nan ne ko? Fulani suka ce i, Allah shi daɗe da ranki. Alƙali ya ce to sarkin dogare tafi da su, kai ku Sarkin Fawa tafi da wannan mai kuɗin gidanka sai gobe. Suka tafi. Da dare ya tsaka kowa ya bacci, sai ɓarawon na ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Ya tabbata gobe alƙali ɗaure shi zai yi in an samu sandansa ya ƙaru da rabin taka. Saboda haka sai gwada rabin taka ya zaro wukar da ke gindinsa ya yanke. Ya ce wato gobe in sandansa ya ƙaru da rabin taka sai ya daidai da na saura. Da gari ya waye alƙali ya zo gidan shari'a, sai aka Sarkin Fawa ya zo da baƙonsa. Sarkin dogare kuma ya taso ƙeya waɗancan, kowa da dogon sandansa a hannu. Da suka tara alƙali ya ce to jama'a kowa ya matso ya gani. Da suka matso duk Fulani suka zaro ido su ga ikon Allah. Sai karɓi sandunan ya gwada su, sai ga sandan ɓarawan ya kasa na saura da rabin taka. Alƙali ya fashe da dariya ya sa dogarawa su tambaye shi, sai ya nuna inda ya ɓoye su. Da Bafullace ya ji abin nan ba dama sai ya ce wayyo Allah, shema alƙali ya sa abi ni in kawo. Alƙali ya ce wa dogare su ƙyale shi, ya sa sarkin dogare ya bi shi inda ya binne ya tono ya kawo. Aka ba mai kuɗi abinsa. Alƙali ya sa aka yi wa ɓarawon nan bulala shida Aka ɗaure shi wata 3, saura ku ya sallame su. Suka koma rigarsu suka ba da labari. Da aka sake shi sai 'yan uwansa suka yi masa ba'a suna kiransa dogo mai gajeren sanda. Da Hazik ya kai ƙarshen wannan labari sai waziri ya ce, ka taɓa karanta wani littafi na Larabci da ake ce masa Baharul Adab ne? Hazik ya ce, me ka gani? Waziri ya ce, wannan labari naka na san can yake. Hazik ya ce, a'a, ni na ƙago abina. Waziri ya ce, kada ka ja wata gardama da baka da gaskiya cikinta. Abinda ka sake cikin wannan labari suna biyu ne kaɗai. Na farko ka ce Fulani ne, na biyu ka sawa mai gidan da suka sauka suna Sarkin Fawa. Banda waɗannan ba abin da ka sake. Ka da yi ƙoƙari da ka haddace da kyau haka. Hazik da ya ji ba shi da gaskiya sai ya shiru, kada a nemo littafin a buɗa a gani ya ji kunya. Da aka yi shiru waziri ya ce wa Hazik, bari in gaya maka akasin labarin da ka bayar. Ba gaskiya ba ce, a bar biɗa ga shari'a, kai dai a samu sa'a. Wata rana wani baƙauye ya lafta wa jakansa itace ya nufo gari don ya sayar. Yana yawo sai wani mutum ya kira shi ya kai icen gidansa. Da zuwan baƙauye aka yi cinikin ice ya sallama, aka ce ya sauke ya shiga da shi cikin barka. Baƙauye na kunna kai zaure na biyu sai ya ji ƙanshin mai ya buge shi. Ya duba haka sai ga ashe mai gidan ne aka kawo masa abinci mai mai yake ci. Ga miyan nan sai mai kundin da kaza a bisa tuwon. Baƙauye ya tsaya da kayan ice yana kallon mai gidan na yana mamaki. Da mai gida ya ga haka sai ya ce, kai je ka ajiye icen ka zo mu ci, kada ka samu kware a banza. Baƙauye ya ajiye kayan icen ya zo ya zauna, suka fara cin abinci. Kafin mai gida ya kai loma guda shi ya kai uku. Da ya ƙoshe ya wanke hannu ya dubi mai gidan nan ya ce, ɗan uwa, dan Allah wace sana'a kake yi da ka samu wannan arziki haka? Ni yanzu yau shekara 30 kenan nake ice, amma da rana ɗaya ban taɓa cin abinci mai daɗi irin wannan. Mai gida ya ce, ni duba nake. Baƙauyen nan ya ce, ni in ina son in koyi duba na iya? Mai gida ya ce, ka iya mana, ai ba wuya. Baƙauye ya ce, don Allah gaya min yadda zan yi. Mai gida ya ce, sai ka sayar da jakan nan naka duka, ka sayi riga baka da fara ka sa, ka sayi rawani ɗan kura da wando buje ka sa, sa'an nan ka sayi wani littafin Larabci da ake kira Alfa Laila, ka kuma samu wani katako ka sa a rubuta maka a bisansa, ni ne sarkin duba Malam Lamiri mai gani har hanji, ka kafa ƙofar gidanka. Daga ƙauyen nan ya ji haka sai ya tsammani gaskiya ne. Yana komawa gida sai aikata duk yadda mai gidan nan ya gaya masa. Mutanen ɗan ƙauyen su da suka ga haka sai suka yi masa dariya, su ne masa ba'a akan wannan wauta da yi. Gogan naka kuwa shi bai kula ba. Kullum da yamma sai ya ɗauko Alfa Lailan nan ya riƙa buɗawa yana muimui da baki. Yau da gobe har ya samu wani shafi da ya fi ƙaunar ya buɗe kullum, wanda ke da waɗansu zane-zane masu kyau. Ana nan ran nan wani makwabcinsa ya azawa jakansa ice ya nufi gari. Yana isa sai tarar ana ta jaje an yi wa wani attajiri satar jaka 3. Mutumin ne ya ji haka wai shi ba'a, sai ya tafi wurin attajirin nan ya ce, akwai wani mai duba a ƙauyenmu wanda ake wa kirari Malam Lamiri mai gani har hanji. Inda za ka tafi wajensa na tabbata ya iya nuna maka ɓarawon nan. Sai tafi abinsa yana ta dariya. Attajirin nan da ya ji haka ya hau motarsa sai ƙauyen da Malam Lamiri yake. Da zuwa ƙofar gidan ya ga an rubuta, ni ne sarkin duba Malam Lamiri mai gani har hanji. Sai attajirin nan ya fara mamaki, ya sallama. Malam Lamiri ya fito yana riƙe da Alfa Laila a hannu yana buɗawa. Attajirin nan ya faɗa abin da ke tafa da shi duka. Lamiri ya ce, sai mu tafi gidan naka mu gani. Ya kira wani ɗan ƙaninsa ƙarami suka shiga motar tajirin nan suna zazzare ido don ba su taɓa shiga mota ba. Jim kaɗan sai ga su a garin. Aka kai su wani zaure can kusa da ƙuryar gida aka aje. Suna nan zaune, ba ƙauye na ta tunanin ƙaryar da zai share an tambaye shi, sai ga abinci attajirin nan ya sa wani baran sai fara kawo. Ko da ya zo ya aje, Ya fita sai ba ƙauyen nan ya ce wa ƙaninsa, wannan shine na fari. Yana nufin wannan shine abinci na fari da aka kawo. Ashe bawan nan yana maƙe ji. To yana ko cikin ɓarayin nan da suka saci jaka uku. Sai ya tsammani Lamiri ya gane shi ne, har yake cewa shine na ɗaya. Saboda haka ya nufi wajen ƴan uwansa waɗanda suka gama kai suka yi sata tare, ya ce, ai na ga asirin mu zai tono, malamin nan ya gane ni da na shiga da abinci. Ƴan uwansa suka ce yaya kenan? Suna cikin shawara sai attajirin nan ya kiran guda ya shiga. Sai ba shi ruwan sha a rufe cikin kwano, ya ce ya kai wa Lamiri a zaure. Yana ajiyewa ya ba da baya sai Lamiri ya ce wa ɗan ƙanan nan nasa, kaga na biyu. Yana nufin ruwan nan abinci na biyu ne. Ashe shi kuma yana maƙe na ji. Ya je ga ƴan uwansa duk idan su raina fata. Suna nan suna shawarar gudu kenan sai attajirin ya sake yin kira. Bara na uku ya tafi, aka ba shi ruwan wanke hannu ya kai wa Malam Lamiri. Yana shiga ko da ya ajiye ya fita sai Lamiri ya ce wa ƙaninsa, kaga na uku ba? Wannan tafiya ta yi sa'a. Wato shi nufinsa sun yi sa'a tunda suka samu abinci. Baran nan kuna tsammani nufi yake ya yi sa'a tunda ya gane su. Ya koma ga 'yan uwansa ya gaya musu haka. Da suka je sai suka ce, ko gudu muka yi to ba za mu tsere ba. Abin da ya fi sai mu je mu kira malamin nan mu roƙe shi Allah da ma'aiki ya rufa mana asiri. Mu nuna masa inda muka ɓoye kuɗin, mu roƙe shi ya nuna kuɗin amma kada ya nuna mu. Komai ya ce mu bashi mu bashi. Sai suka tafi suka kira Lamiri waje guda, suka bayyana masa abin da suke ciki duka. Suka kuma nuna masa inda suka ɓoye kuɗin, suka ce in yayi alkawari ba zai tona su ba, za su bashi fan 20. Malam Lamiri ya yarda, suka bashi kuɗi ya kulle ya koma zaure ya zauna. Da attajiri ya zo, Malam Lamiri ya ɗauki littafi yana buɗawa. Can ya nisa ya ce, a je wuri kaza a duba a gansu, ko a nini ba a taɓa ba. Ko da aka je aka tarar da su cif, sai attajiri ya farin ciki matuƙa, ya kawo fan 20 ya ba Lamiri, ya sa shi cikin mota ya kai shi gida, ya ce koyaushe ya riƙa zuwa suna gaisawa. Da Malam Lamiri ya ga gashi yanzu yanzu har ya kai ga fan 40 tsaba, sai ya tashi ya nufi gidan mutumin nan da ya koya masa yadda ake duba. Suka gaisa ya ce, baka sani ba ɗan uwana, ashe dai duba ba shi da wuya. Jiya jiyan nan sai fan 40, ga sile 50 kai kuma na kawo maka, ka sayi ice, na gode. Mutane suka ce wannan lalle ya samu sa'a haƙiƙa, gashi ya tashi da fan 40 res. Alƙalai suka ce hazik goma waziri. Daga nan sai sarkin Sirka ya farata ya katse wa alƙalai magana ya ce, kai mu ba mu san irin darajar nan taku, ko ba a rubuta ba ma ai za mu iya tunawa. Sai ya tashi ya karɓe allon ya goge rubutun da ke ciki ya jefar. Sarki Abdurrahman ko da ya haka sai ya ce me zai yi in ba dariya ba? Aka watse. Da aka isa gida sarkin Sirka ya ce wa Hazik, yanzu sai ka saki jikinka, ko nasa sun fi daɗi in an ƙare sa'ad da za mu koma gida, in aka zo a faɗi wanda ya fi, ba na yadda a ce kai ne baya, in dai ba a ce kai kafu ba sai dai a ce kuna daidai. Hazik ya ce ai dan wannan ba komai, Allah dai ya kai mu gobe. Ai dama masu karin magana sun ce ta safa ta rago, in rana ta yi sai mu mutanen sarki. Da gari ya waye aka taru sai Hazik ya kama aiki ya ce, ab, Allah baka nasara, tunda nake ba da labari har yau ban taɓa ba da na ɓarayi ba, ka san ku na yi babban mantuwa. Waziri ya ce a tsaya, mu ba ma san labarin ɓarayi. Hazik ya yi burwaya ya kaɗa fuffuke ya ce ayya, dan me kace ba ka san labarin ɓarayi? A cikin labarurrukan nan na duniya har akwai waɗanda suka fi na ɓarayi da 'yan fashi sha'awa da mamaki. Waziri ya ce dalilin da ba na son su, sa'ad da muna yara iyayen muka riƙa hana tsuntsaye ba mu labarin ɓarayi, wai dan kada mu koyi dabarar sata. Ko da nake ba da labari kada kai tsammani zuba su nake yi tsowo, ban san abin da nake ba. Kafin ba da labari sai na auna wanda Ko bayana ba za a zarge ni ba a kansa. Ko da yake dai an ce duniya ba a iya musu. Tunda nake ba mutane labari har yau ban taɓa ba da na mata ba don tsoron yin mugun baki. Kuma banda labarin Annabi Suleiman da na bayar sau ɗaya, har yau ban taɓa ba da labarin wani annabi ba. Ko da suke duk ra'asan suke a gare ni. Tsoron kada waɗanda ba su sani ba su ji su ce saɓo nake yi, shi ya hana ni takalar labarinsu. Ko da yake sun fi komai daɗi. In ko kana so ka ba da labarin ɓarayi, sai ka ba da na zamanin jahiliya, waɗanda ko dabarun da suke yi suna sata, an gaya mutanen yanzu da idan ya waye sai su yi mamakin yadda mutanen da ke yarda a yaudare su da irin waɗannan dabaru. Sarkin Sirika ya ce wannan magana gaskiya ce. Waziri yana duban Hazik tsurut ya nemi masa dariya. Da Hazik ya ji haka sai ya ce, ai ko dama ni ba irin waɗanda ke ɓata halin mutane nake son yi ba. Waziri ya ce to gaya mana labari guda na ɓarayin lokacin jahiliya mu ji, inda daɗi nan gaba a ƙara, in ko ba daɗi daga wannan a rufe. Hazik ya kaɗa kai ya ce haka nan ne. Labarin sarkin noma da 'ya'yansa. A cikin lokacin jahiliya akwai wani manomi wai shi ɗan Ani. Yana da 'ya'ya uku maza, babban ana ce masa Jimrau, mai bi masa Ƙosau, ɗan ƙaramin kuwa Nomau. Da suka isa mutane sai tara sai ya ce, yanzu ni kun ga na tsufa, saboda haka na yarda muku kowa ya shiga duniya ya kama sana'ar da ya ga za ta fushe shi. Yau kun ga 1 ga watan sallah babba na sallame ku, baɗi kuma 1 ga wannan wata in Allah ya sa muna numfashi, ina so duk ku taru nan mu ga abin da sana'ar kowa ta bashi. Na gafarta muku duniya da lahira. Allah ko ya gama fuskokinmu da alheri. Yara suka je suka roƙi gafara ga iyayensu suka fita, ba su san inda za su ba. Suna fita ƙofar gari sai suka kai ga wata magama huɗu a nan ƙofar gari. Wata hanya ta nufi gabas, wata ta nufi arewa, wata ta nufi kudu, ta yamma kuwa ita ce wadda suke bisa, wato mai shiga gari. Da suka isa wurin sai Jimrau ya ce wa ƙannansa, mu tsaya a nan, kowa ya kama hanyarsa. In ranar nan kuma ta kewayo baɗi inda rai, ko ina mutum yake yi ƙoƙari wala hate masa a nan. Mu koma gaba gaba ɗaya yadda muka fito. Saura suka ce Allah da ya ba mu rai da lafiya. Suka yi sallama da juna suka rabu, kowanne na hawaye. Nomo ya kama hanyar da ta nufi arewa, kwanci tashi yana cikin tafiya sai shawarce shawarce yake yi, bai san sana'ar da zai faɗa ba. Ya shawarar noma, ya ga indan noma da bai tsaya gida ya ba, ya watsar da wannan. Ya shawarar saƙa, ya ga ba ya iya jurewa taurin gindi. Ya ce kiɗa, ya ga ba zai iya haushi ba. Ya ce jawar, ya ga ba zai iya kwana a layi. Kai kowace sana'a ya kawo a ransa, in ya ga wani abin da ya mata cikas sai ya watsar. Ya gaje ce kai duk sana'ar da ta fara taron gabana ita zan kama. Yana cikin tafiya ya kai tsakiyar dajin nan sai ga hadari ya kama ka'in da na'in, ya rasa inda zai shiga ya fake. Yana yan dube-dube ko ya samu wani ɗan kogo, sai ga wata 'yar hanya ya bi ta yana cewa in ka ga hanya dai, in bata kai ka gida ba ta kai ka rafi. Yana cikin tafiya can gabanin tasowar ruwa sai kai wani ɗan gida shi kaɗai kwal cikin daji. Ya isa ya sallama, sai wata tsohuwa ta fito ta ce masa, kai samari, makuwa kai? Hala ba ka san inda ka zo ba ne, nan gidan ɓarayi ne, kama gaban ka tun da girma da arziki kafin su dawo. Nomo ya ce in kama gabana in je ina cikin wannan ruwa, da in tafi wani naman daji ya cinye ni a banza, ai gwamma in tsaya nan ƴan uwana mutane su kashe ni, ko ba komai in sun kashe ni lalle sa rufe ni, ko dan kada in musu wari. Tsohuwa ta ce to ga zaure nan zauna. Nomo ya shiga zaure ya harɗe, yana nan zaune jim sai ya ji tim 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 ɓarayin nan sun dawo. Ga su ƙatta su 14 rubɗa rubɗa da suka gan shi sai babban ya ce kai samari daga ina? Zai amsa musu tsohuwa ta tsatsare ta gaya masa abin da ta gaya masa da isowarsa da kuma shi abin da ya ce.
Suka sake tambayarsa dalilin zuwansa nan, ya kwashe duk ya gaya musu, har da yadda hanya ta kawo shi nan. Babban ya ce, tun da yake haka ne, ba za mu cuce ka ba, gobe sai mu saka a hanya kai gaba. Nomo ya ce, in dai ba kun ƙi yarda da ni ba, nan nake so in zauna tare da ku. Dama na ce sana'ar da na fara samu ita zan bi. Tunda kwasata ta fara bayyana gare ni ita zan yi. Dama baba ya ce komai muka so mu. Barayi suka ce ka iya sata ba fa sana'ar rago ba ce, ba kwata 'ya'yan kirki ba ce, ba ta kuma masu tausayi da jin kai ba ce, ba kwata masu gudun azaba ba ce. Sana'a ce ta taɓaɓɓu waɗanda shaiɗan ya mallaki zuciyarsu. In kana iyawa to komai ya faru gare ka duniya da lahira, kada ka yi kuka da ɗayan mu. Nomo ya ce ai ubansa ya ce kowace sana'a yake so ya yi. Barayi suka ɗauke shi kamar yaransu, ko yaushe inda za su sata duk sai su je da shi. Sannu sannu har shi ma ya zama gwani. Suna nan kasan sata ba ciniki ba ne. Ran nan sai rana ta ɓace wa sarkinsu, ya tari wani buzu wanda ya fi shi ƙarfi. Buzu ya zare wuƙa ya daka sarkin ɓarayi, wuƙa ta karye uku. Sarkin ɓarayi ya zaburan masa, buzu ya zare takobi ya cira zai ɗauke kansa, ruwan takobi ya faɗi can gefe ɗaya tangyara. Da buzu ya ga amfani da makaman da ke gare shi duk ba wanda ya yi, sai ya ce hai namiji galla, in ka ci maganin ƙarfe ka ci na ƙarfi ne. Sai ya tuɓe suka rubta da kokawa. Buzu ya fi sarkin ɓarayi ƙarfi fat, ya ɗauke shi ya ƙoli-ƙoli da shi, ya buga da ƙasa ya haɗe, ya haye kansa, ya take hannuwan nan, ya kama kan kafiri ya murɗe, ya wuce ya bar shi nan matacce. Da yan uwan suka komo maɓoyarsu suka yi jiran sarki ba su ga ya dawo ba, sai suka bi sawu. Suna zuwa sai suka tarar da shi kwance matacce, suka kinkima suka kai gida suka binne, suna cewa yau rana ta ɓace wa 'yan maza. Ba wanda ya sake kotuna shi balle ya masa kuka. Dama duk taron sakare ne kira mana shashasha, in kaga barkate ku taho tare. Ko da gari ya waye sai suka shiga shawarar wanda za su yi wa sabon sarki. Kowa ya ce shi za a ba. Daga nan sai tsohuwan nan ta ce ai wannan ba abin zafi a ciki, sai ku fita duk mai jin kansa ku samu wani abu ku gwada, wanda aka ga dabararsa ta cancanta a bashi a bashi. Barayin suka ce i ai kina da gaskiya. Suka yi shiri kamar waɗansu mutanen kirki, suka fita suka nufo gari. Suka je bakin kasuwa suka zauna. Suna nan zaune sai ga wani mutum ya fito da jakar kuɗi a hannu ya nufi gidansa. Babban su ya dubi ƴan uwansa ya ce wanda duk ya sace jakar kuɗin nan yanzu da rana ba da ya kashe mutumin nan ba, kun san ya isa a yi masa sarkin ɓarayi. Wani nan ciki ya ce wannan ai ba koja, banda aljani wa zai iya raba mutumin nan da jakar nan yanzu da rana kirikiri. Ya dubi saura ya ce koko da mai iyawa, akwai mai musu a cikin ku? Saura suka ce dan dai takamar sai da rai mutum zai sa kansa a wahala haka a banza. Nomo ya ce ni zan yi ƙoƙari. Da rashin tayi akan ba araha. Ya tashi ya bi mutumin nan tinkis tinkis har gida, ya samu wuri ya maƙe yana kallon mutumin. Ko da mutumin na ya kai ƙofar ɗakinsa sai ya ajiye jaka daga waje cus, ya ce matar ta kai masa ruwa ban ɗaki zai taɓa. Ta ɗebi ruwa ta bi shi da shi bayan ɗaki. Sai Nomo ya zo nan da nan ya sure jaka ya gudu. Ya kai wa ‘'yan uwansa ya ce gata, dama wuya wuri ba mu zo ba. Ya gaya musu yadda ya duka. Ɓarayi suka dubi jaka suka yi ta al'ajabi. Daga nan sai wani mai tsananin hasada a cikin sai ce ab, wannan ai ba kai komai ba, domin yanzu matan na can zai ta dukanta. Ya ce ita ta ɗauki. In dai ka yi dabarar da ka kuɓutar da matan nan daga zargi, sa'an nan kuma ka dawo da jakar, ba ja kai ne sarkinmu. Saura suka ce gaskiya ne, gaskiya ne. Daga nan sai Nomo ya ɗauki jaka ya koma. Ya tafi har ƙofar zauren mutumin nan ya shiga, ya tsaya yana saurare. Sai ya ji mutumin nan na ta zagin matar, yana cewa lallai ta nuna masa inda ta kai, in ba haka ba ko yanzu sa gamu. Da Nomo ya ji haka sai ya sallama, mai gida ya fito yana zage-zage. Ko da ya zo zaure Sai ga jaka kuɗi hannun Nomo. Ya buɗe ido yana duba, sai Nomo ya ce, mutumin da ka zauna a rumfarsa a kasuwa ya aiko ni. Ya ce wai in kawo maka jakan nan taka da kamanta a rumfa. Ya ce in gaya maka, ya kamata ka riƙa lura da kuɗi, ba dukkan mutane ake amincewa da su. Da sun faɗa mugun hannu, ai da sun ɓata kenan. Mutumin ya bushe da dariya, ya ajiye zuciya ya ce gaskiyarsa. Ya miƙa hannu zai karɓa yana cewa bari in je in kawo maka tukuici. Sai Nomo ya ƙi miƙa masa ya ce, ina fa zan baka, a zo a ce ban kawo ba, ko ku a ce na kwance na ɗiba. Yanzu ba abin da ya fi, sai ka shiga ka yi min 'yar wasiƙa shaida, ka zo ka ƙidaya, in sun cika ka bani wasiƙar in kai masa. Mai gida ce gaskiyarka, amma 'ya'yan kirki irin ku ai ba a zargin su ga wannan. Ya dai mu yadda ka ce. Ya ruga gida ya ɗauko tawada da takarda, sai Nomo ya fice da jakan nan. Ashe sauran ɓarayin nan sun biyo don su ji yadda zai yi kada ya musu ƙarya ya je. Da suka ga ya fito suka tare shi suna yabansa akan wannan hikima, suka nufi gidansu suka yi masa sarkin ɓarayi. Da mai gida ya fito bai ga Nomo ba, sai ya ruga kasuwa ya tarar da mai rumfa inda ya zauna ya ce, yaron da ka aiko da jakar kuɗina da na manta a nan ya kai mu. Na ce miƙa mun, ya ce ba zai bani ba, sai ne masa takardar shaida ya kawo maka. Na shiga gida ɗauko takarda da tawada na fito ban gan shi ba. Ko ya yi gajen haƙuri ne ya dawo. Mai rumfa ya ce ni ban aiki kowa ya kai maka kuɗi ba, wannan kuɗi ma zai kai maka, da jakarka a hannu ka rabu da nan. Mai gida ya ce ni ba fa da kamar haka na gani. Mutanen rumfa suka ce kai ne mu taimakon aljanu, su suka sace maka kuɗi suna son zauta ka. Wataƙila dama kuɗin ba na sosai ba ne, irin waɗanda aljanu ke kawo mutane ne. Ka kusan irin waɗannan kuɗi ko ka same su sa gudu su koma ga mai suna asali. Mai gida ya ce lallai haka nan ne. Ya nufi gidan wani malami aka yi masa laya don kada ya motsu. Suna nan ran nan sarkin ɓarayi Nomau ya yi kamar wata 10 tare da ɓarayin nan. Suka hana mutanen karkarar nan sakat da sata. Da abin ya yawa sarki ya bincike ya sami labarin inda suke. Sai ya shirin yaƙi cif aka da kaki maɓoyarsu da daddare. Dakaru suka kewaye aka sa wa gidan wuta. Ɓarayi suka yi waje aka bi su kama kama aka bubbuge aka ɗaure. Sarkin ɓarayi Nomau kuwa da ya samu wata 'yar kafa ya ɓalle da gudu kutara kutara ya musu fintin kau. Wani dogari mai kili ya sake shi ya bi shi ya sa doki ya banke shi. Ja'irin naka sai laya aka neme shi ƙasa ko bisa. Ya sulale ya tafiya sai yana haki, ko riga bai tsira da ita ba. Daga shi sai banti da mayafin da ya kwanta da su. Dama dami ya faɗi kanka ba. Lokacin tafiyarsa gida yayi, saboda haka ya samu 'yar sanda ya tasawa garinsu. Gashi nan tik ba sutura ba ko abin sayan tuwo a hanya. Saboda haka gogon naka sai ya riƙa fusge. In ya tarar da maciya sai ya tsaya ya ce a sa masa abinci na taro ko na kwabo biyu. Da ya ci ya ƙoshi sai ya tashi ya ɗauki sandarsa ya saba zai wuce. In mai tuwo ta tambaye shi kuɗi sai ya zura a guje ya ce biyo ni ki karɓa. Kama kama ya tsere. Haka ya ta yi har ya isa. Sarakuna suka ce a ashe haka labarin ɓarayi ke da daɗin ji. Waziri ke hana a gaya mana su. Waziri ya ce dama akwai abin da ya fi labarin ɓarayi daɗi. Waɗansu ne da ba su iya ba da su ba suke faɗin waɗanda za su yi abi a koyi a yi sata. Kamar irin wannan daga farko ya yi kyau, amma daga baya ya so ya koma yadda ba mu so wajen sata jakan nan. Amma duk da haka ba laifi, ya yi ɗan nama. Hazik zai ci gaba da ba da labarin su Jimrau da Ƙosau. Alƙalai suka ce bar haka nan. Waziri kuma ya ba da wani, sa'an nan gobe ka ci gaba. Hazik ya ce to waziri gare ka, ci gaba. Waziri ya fara da muguwar rawa gwammakin tashi. Akwai wani sarki wanda yake da wata jakadiya wadda ya amince da ita iyakar amincewa. Kuɗinsa ma duk ita take ajiyewa. In yana son wani abu sai ya aika kawai ta bashi.
Suna na haka kullum in an yi lissafin kuɗi sai ya ga suna saurin ƙarewa. In ya lasafta abin da duk ya kashe cikin yini ya samu kamar fam 2, in ya shigo ya tambaye ta sai jakadiyar nan ta ce fam 5 ko 6. Duk abin ya damu sarki, amma bai bayyana mata ba don ya tabbata ita dai ba za ta ɗauki ko anini ba sai fa in ya bata. Saboda haka ya ce mata daga yau zan riƙa karɓar kuɗin nan sau ɗaya kullum, in zan karɓa sai in karɓa abin da zai ishe ni buƙata gaba ɗayan ajiye cikin aljihuna. Gobe kuma in sun ƙare ki bani waɗansu, ba zan aiko kowa ba, ni zan zo da kaina. In na zo sau guda ki riƙe shi kenan, ba zan sake dawowa ran nan ba. Jakadiya ta ce Allah baka nasara, ni ma haka na fi so don in huta da lissafi. Sai kuma mu ƙayyade yayin da za ka riƙa zuwa don kada in riƙa fita wani wuri a lokacin. Sarki ya ce zan riƙa zuwa da lisha sa'ad da na shigo gida don su kwana a wurina. Da gari ya waye zan fita fadanci, ba wata tsayawa kenan. Kuma ke kya fi son ki riƙa bana a wannan yinin, dan na san sa'an nan ba inda za ki je balle in tsare ki, gashi kuma lokacin ba waɗansu mutanen da za su fitine ni. Jakadiya ta ce to shikenan, Allah ya baka nasara, sai a fara tun yanzu. Nawa zan baka? Sarki ce ba ni fan 2. Ta bashi ya sa aljihu ya shige. Ashe duk abin nan da suke faɗa a kunnen wani ɗan burga ne, yana laɓa yana ji. Da sarki ya shige ya koma ya kwanta, duk ba a sani ba. Kuma ashe dama ɗan bargan nan ne ke zuwa wurin jakadiya yana karɓar kuɗi yana cewa sarki ne ya aiko shi. Da yake jakadiya ta san an amince da shi, ba ta bin sawun duk abin da ya faɗa. Yau da ya ji an gane hanyarsa, gashi an kashe ta, sai duk ya ƙume, sai ka ce an hana shi gadon kuɗin kakansa. Ya koma kwana da kwanaki yana tunanin yadda zai yi ya samu hanya daga wannan alkawari da sarki da jakadiya ya rasa. Yana nan dai kan tunani har nan ya samu wata dabara. Ka san na gaya maka shi ke sata kuɗin sarki. Ka san wanda ke haka ba zai yiwu ya zauna ba kuɗi ba. Saboda wannan ya lura kullum sarki baƙaƙen kaya yake sawa in zai fito fadanci da daddare, ya shafa turare ɗan goma. Saboda haka ran nan da ɗan bargan ya ga garin ya fara ya garin nan ya fare masa kurkutu, sai ya ɗauki sauran 'yan kuɗinsa ya tafi kanti ya siyo tufafi irin waɗanda sarki kan shiga da daddare, ya siyo turare ɗan goma ya kawo gida ya ɓoye. Da dare sarki na can waje ana fadanci, sai ɗan bargan na ya tashi ya sa kayan nan ya bulbula turaren nan ya nufi ɗakin jakadiya. Kuyangi sai durƙusa suke suna gaisuwa, turare ku duk ya gume gida. Da isarsa sai ya tarar da jakadiya abinka da tsofaffi har ta saka ɗan ɗakin ta bacci ya fara ɗibanta. Ya matsa ya bubbuga ƙofa kwas kwas kwas, don haka ya ga sarki na yi in ya tarar tana bacci. Jakadiya ta tashi firgigi da gigin barci, ta buɗe ɗaki ta durƙusa ta ce Allah ya baka nasara, yanzu yanzu nake shingida, ashe har barci ya ɗebe ni. Nawa zan kawo? Ɗan barga ya ce yana wani kumburi wai shi sarki fan 5. Jakadiya ta ce fan 5? In ce ko za ka sallami masinjan sarkin kudu ne gobe. Ɗan barga ya ce ina da niyya haka. Dama gashi kullum yana tare da sarki, ya saba da jin irin maganarsa, gashi kuma gwanin kwaikwayo ne. Jakadiya ta kirgo sule 100 ta miƙa masa, ya sa aljihu ya nufi waje. Jakadiya ta ce har yanzu ba ku tashi ba? Ɗan barga ya wuce bai ko amsa mata ba. Ya je ya tuɓe kayan nan ya ɓoye, ya shige cikin 'yan uwansa ya kwanta, gabansa na ta faɗuwa kada sarki ya sani ya yanka shi. Ya dawo kenan sai aka tashi daga hira. Sarki ya shiga gida, ya nufi ɗakin jakadiya ya ce mata ba ni fan 2. Kai sule 30 ma dai sun isa. Jakadiya ta ce Allah ya baka nasara. Yau in ce ko kayi baki ne da yawa. Naga ka saba yadda muka shirya za ka riƙa zuwa sau ɗaya. Sarki ya ce to sau nawa na zo? Jakadiya ta ce sau 2 kenan mana ko? Yanzu baka zo ka karɓi fan 5 ba? Wato yau fam 6 kenan ka karɓa da sule 10.
Da jin haka sarki ya san abin da ya auku, lalle wani ya yi irin shigarsa ya zo ya karɓi fan 5. Gashi ba wanda ya wuce sa'ad da suna hira. Saboda haka ya san ba shakka 'yan bargansa ne, amma da yake yana da wayo baya son ya tona maganar, kada jakadiya ta ta kwakwazo har ɓarawan ya je ya ɓuya. Sai ya murmushe ce, in na karɓa so 10 in ce ko dai na ne. Ya wuce fu kamar yana fushi ya waje. Ya ce a ransa, haƙiƙa wanda ya wannan aiki yanzu yana can kwance gabansa na faɗo. In dai cikin 'yan barga ne, bari in tafi inda suke kwana ƙidaya su. Wanda na ga baya nan shine ɓarawon, in ku duk suna nan, wanda na taɓa na ji gabansa na faɗuwa shi zan tuhumta gobe. Sai tasarwar barga ya tarar da 'yan barga duk sun yi hululu, suna bacci suna ɗiban iska. To ana kwa duhu, saboda haka ya ƙidaya duhu duhunsu da yake gani, ya ga duhu 25 iyakarsu kwa kenan. Sai bisu yana sa hannu a ƙirjinansu yana jin yadda gaban kowa ke yi, har ya kawo kan ɗan bargan nan da ya sata. Ashe dama idansa ƙuri yana ji, bai yi bacci ba, yana kuma kallon sarki a sace. Ko da ya ga sarki ya tunkaro wurinsa, sai tsoro ya ƙara kama shi. Ga tsoron abin da ya yi, ga tsoron sarki ya nufo shi, wataƙila ko zai gane shi. Sai gabansa ya ɗauka ɗar ɗar ɗar. Da sarki ya dafa ƙirjinsa ya ji haka, sai gane lallai shi ne dai ɓarawa. Sarki na tsammani barci yake, ya yi ƙoƙarin ya duba fuskarsa ya ga kowane ne. To ba farin wata. Shi ko baya son ya kawo fitila don kada ya tada wata hatsaniya cikin dare. Saboda haka ya ɗauki almakashi ya masa yar hana sallah ƙyas a gaban goshi yadda zai iya gane shi. Ya koma gida abin sai ya shiga. Wucewa ke da wuya sai ɗan bargan nan ya tashi ya samu almakashi ya bi ƴan uwansa duk ya musu ƙi sallah a goshi daidai da nasa. Da gari ya waye suka taru suna wanke ido. Wani ya dubi fuskar ɗan uwansa ya fashe da dariya ya ce, wane har ka fara ƙi sallah? Daga nan muka fara, kuturo ya ga mai kisfi. Wancan kuma gudan ya dube shi ya ce, wacce ƙi sallah? Kai dai da kake neman kafircewa ai gashi nan ka tsayar. In takala ta kai don nuna wa mutane ka kama hanya to sun gani. Sai wani kuma ya dubi wani ya ce, ai ba ku kaɗai ba kuka tsaye da ƙi sallah, har da wani ku dube shi ku gani. In wata jaraba ce shaiɗan ya saukar muku da ita haka, sai mu ce Allah ya taimake ku. Mu dai muna tudun mun tsira. Ya tofar da mugun yawo tuf. Ashe wani can kuma ya hango fuskarsa sai ya ce, kai da kake tofar da yawo na ƙarya baka ga naka nan ba? Ko dan an ce gwano baya jin warin jikinsa. Wannan ya tashi da faɗa, ina yake, ina yake? Ya harare shi ya ce, afto ko kai fa an ce wa mutanen dumbulan su je aiki. Ashe da kake tofar da yau ƙarya kake yi, gaskiya kake faɗa, ba ga ƙi sallan nan ba. Saura suka dube shi suka ga ku hakan ne, sai suka ce, a'a yau lafiya? Kowa ya shafa goshinsa sai ya ji ɗan aski tsirat. Suka yi ta tafa hannu. Ɗan bargan nan ya ce, ba kowa ba ne ma askin dare ne, ba ku san aikin ja'iri ba kenan. Saura suka ce, gaskiyarka shi ne fa. Suna nan suna ta kakabin yadda ya bi su su 20 duk ya musu abu ɗaya, sai ga sarki ya fito. Ya ce su yi layi. Suka yi, ba su san abin da ya faru ba. Ya koma gabansu, fara duba nan da zai sai ga ke sallah a goshin na farko, sai kama hannunsa zai wuce da shi cikin gida ya je ya tuhumce shi. In ya ki faɗin gaskiya ya yanka shi. Sai ya kyalle ido ya hango wani kuma da goshi askakke. Ya juyo nan da nan ya duba da kyau, sai ga ashe dukkansu kowa na da ke sallah goshi. Abin ya bashi mamaki har ya murmushi dan ya gane abin da ya faru. Zai yi magana sai ga bashi da amfani ya tada hankalinsa da hankalin barorinsa a banza, ba ko zai gane ɓarawon ba. Daga tunda al'amarin yake haka, masu karin magana ko sun ce da mugun rawa gwammakin tashi. Sai ya dubi yan barga ya ce, wanda ya abin da ya sa na holan takunan ya san kansa, ya kuma san abin da ya to ya san da sani ya yi ɗaron yanka, Allah ya taimake shi. Amma ya sani fa in ya kuskure ya ƙara yin wannan ƙuru, asirinsa na tunuwa, Ba kullum ake kwana a gada ba. Shikenan ku tafi. 'Yan barga suka watse suna tambayar juna. Ba wanda ya san abin da ya faru, balle su gane jawabin sarki. Shi ko wannan ɗan bargan, ko da yake ya sani da shi ake yi, ba dama ya furta ya jawo kansa. Ya ma furta ai yana so ya ga aiki da cikawa. Gidan maki gudu ai da kara akan nuna. Hazik ya ce, ai gashi kai ma labarin ɓarayin ka bayar. In ma da wanda ke yiwuwa a kwaikwaya, wannan naka ai ya fi kowanne sauƙi. Waziri zai yi magana, alƙalai suka ga in sun ƙyale su suka fara gardama har magariba ta yi ba a tashi ba. Sai suka ce to ya isa hakan nan, an yi kiran sallah. Duk mutane suka watse. Magariba na yi, waziri ya sa aka yi toye-toye aka kai wa Hazik, ya ce wataƙila ya gaji da wahalar tahowa kullum. Kashe gari kuma da azahar aka sake cika bakin aiki. Hazik ya haye bisa wani ɗan tebur ya shiga sana'a. Zai ci gaba da labarin da ya fara na 'ya'yan sarkin noma da suka fita neman arziki. Jiya ya ba da na noma, yau ko zai ba da na Jimrau. Sai kama labarin Jimrau ɗan sarkin noma na biyu. Jimrau ko da ya bi kudu yana cikin tafiya a kwana a tashi har ya kai wani ɗan gidan gona cikin dokar daji, ya sallama aka amsa. Sai ya ga wani ɗan yaro mai shekaru kamar 7 ya kunno kai ya fito. Jimrau ya dube shi ya ce, ina mai gidan? Yaro ya ce, me kake so da shi? Jimrau ya ce, kai dai kai mun sallama mana. Yaro ya ce, me kake so? Na ce, ni ne mai gidan. Jimrau ya ce, dan Allah samari shiga kai mun sallama, ka san na wuce wasa da kai. Yaro ya ce, ab, wato ka rena ni ko? Wallahi ni ne mai gidan, tambayi abin da kake so, ka ji kwana rantsi. Da Jimrau ya ji haka sai jikinsa ya sanyi, ya ce wa yaron, to in ka yarda ina so ruruma a nan da safen mutu. Yaro ya ce, shigo mana, wa zai ƙi baƙo? Jimrau ya tashi ya kai shi wani ɗan ɗaki ya ajiye kayansa, duk gabansa na faɗuwa. Sai duba gidan nan ba alama kowa. Ya sake duban yaro ya ce, don Allah samari, kai kaɗai ke gidan nan ko iyayenka sun tafi gona ne suka bar ka tsaro? Yaro ya ce, kana tsammani kamata ya rantsuwa akan ƙarya? Da Jimrau ya ji haka sai ya ce, in ka yarda na ji dai na huta, ina son ƙara gaba. Yaro ya murmushi ce, ka ƙara gaba ina a cikin wannan dare? Ko da safe ka tashi kafin ka tarar da gari ai ka kai azahar. In tsoro kake ji dan na ce ni ke da gidan, kada wani abu ya gigita ka. Jimrau ce to shikenan. Ya kanne ya zauna. Da suka gaisa yaro ya tambaye shi inda ya watsinke. Jimrau ya gaya masa labarin abin da ya sa ya baro gida duka. Can da daddare yaro ya kawo nama soyayye suka ci, ya kawo abinci kuma iri-iri suka naɗa. Ga abinci sabo, amma Jimrau bai san sa'ad da yaro ya yi shi ba. Bai ku ga wani ya kawo masa ba. Zai tambaya, yaron ya kwaɓe shi ya ce tsaya. Babban abin da bana so shine tambaya, iya gani iya ƙyale. Jimrau bai sake cewa komai ba.